ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu na Kitabu Tauhid daga cikin wannan littafi na Jami'u Mutunil Tauhid wal Aqida, wanda ya shafi littattafai guda 19. Muna cikin littafi na farko, shine Kitabu Tauhid. Za mu tashi darasi na biyar. Yau muna 13 ga watan 6, 1444 hijira, 6 ga watan 1, 2023. Babul khawfi min shirk, babin tsoron kakka fada shirka. Lallai shirka ya kamata a ji tsoronta, saboda laifi ne guda ɗaya tak da Allah ya shelanta ma duniya cewa ka a zo masa da shi lahira. Kowane laifi ka je da shi lahira, akwai fatan a yi maka gafara, amma kakka je da shirka. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida, wa man yushrik billah faqad iftara ithman mubina. Allah ya tsare mu. Yasa malam ya ce babu khawfi min ash-shirk. Al-khawfu, tsoro. A can baya mun yi bayanin kashe-kashen tsoro, wanda a can baya ma za mu yi magana akan babi musamman akan tsoro, inda yake zama na ɗabi'a, da inda yake zama na ibada, da inda yake zama kashe-kashen tsoro. Amma za mu magana akan shirk, wato gama Allah da abokin tarayya, yi ma Allah abokin tarayya a cikin bauta, shi ake kira shirka. Mala ya kafa hujjoji guda biyar akan ya kamata a tsoraci shirka, a guje ta. Hujja ta farko da malam ya kafa shine aya ta 48 a cikin Suratun Nisa, inda Allah ta'ala ke cewa: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Kaga Allah ya ce inna Allah, inna harfu tawkidin wa nasbin mushabbahun bil fi'l, yansabu al isma wa yarfa'u al khabara, wa ismul jalala ismu inna mansub al fataha zahira ala akhirih, la yaghfiru jumla min al fi'l wal fa'il wa maf'ulun bihi fi mahalli raf'in khabaru inna. La harfu nafin, la korewa, la yaghfiru, ba zai yi gafara ba. Wannan akwai hatsari. Allah da kansa da ya ce: "Qul ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Amma ya ce la yaghfiru an yushraka bihi. Ma'ana la yaghfiru an yushraka, an harfu masdari ne, ai la yaghfiru al-ishraka bihi, baya yafewa a yi masa shirka bihi da wannan. Allah ya gaya maka, ba wanda ya fi Allah adalci. Duk abin da yake so ya faɗa, abin da baya so ya faɗa. Saboda haka Allah ya tsare mu, ya sa mu kiyaye. An yi shiraka bihi, Allah baya yafewa a gama shi da abokin tarayya, amma wa yaghfiru ma duna zalika, abin da ke koma baya, siwa, duna bi ma'ana siwa, wanda ba shirka ba, ba kuma waɗannan manyan laifukan da muka lissafa guda biyar: ashirkul akbar, wan nifaqul akbar, wal kufrul akbar, wal riddatu, Wal bid'atul mukaffira. Waɗannan su ne mugaye laifuffuka guda biyar wanda kowanne yana dawwamar da mutum a cikin wuta. In ka lura da kyau za ga duk sai na kuna komawa ne zuwa ga shirka ɗin. Sannan malai kafa hujja da aya ta biyu a cikin hujja ta biyu a cikin Surat Ibrahim, aya ta 35: wa janubni wa baniya an na'budal asnam. Annabi Ibrahim yayi addu'a. A cikin addu'a sai ya ce, Allah ka nisanta ni da ni da ‘ya'yana kada mu bauta wa gunki. Addu'a yake, Allah ka tsare ni, ka tsare ‘ya'yana. Rabbi innahunna adalanna kathira minan nas. Allah, mutane da yawa gumaka sun batar da su. Bautar gunki ta batar da mutane da yawa. Innahunna adalanna kathira minan nas. Wa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wanda ya bi ni shine nawa, wanda ya saba mun kai mai gafara ne. Annabi Ibrahim din da muka kawo cewa Allah ya siffan da siffofi guda 30, dukkan su na yabo ne. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin shakiran li'an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Duk wannan yaban da Allah ya masa, amma sai da ya daga hannu ya ce, Allah ka tsare ni, ka tsare iyalina kan mi maka shirka, mu haɗa ka da abokin tarayya, bauta wa gunki. To kaga mu ya kamata min babu aula mu ta addu'a, Allah ya tsare mu kan mu shirka, kada ƴaƴanmu su shirka. Kuma ya ce, rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Allah ka sani in zama mai tsaye da sallah, a cikin zuriyata ma Allah ka sa su dinga yin sallah. Allah ka sa zuriyata su yi sallah. Kaga wannan addu'a ce mai kyau da ya kamata mu haddace ta daga bakin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa fil hadis, sai malai kafa hujja ta uku da hadisi, wanda wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi mai lamba ta 23,119, hadisin Mahmud bin Labid. Wa fil hadis: akhwafu ma akhafu alaikum, mafi tsoron abin da na fi jiye muku tsoro. Wato a cikin abin da ake jin tsoron ma akwai wanda aka fi jiye wa tsoro. Menene? Yace ashirkul asgar, shine shirka karama. Wato ita shirka karama ta fi zina, ta fi caca, ta fi sata, ta fi luwaɗi. Ita ya karamar, balle babbar. Fasu ila anhu, to me ake nufi, me shirka kuma karama? Faƙala, sai ce arriya'u, riya. Babban musifa kenan. In ka yarda za ka yi bautan ma, sai Allah ya tsare ka kuma daga riya. Wani zai ta bauta, zai ta bauta dan wani ya gani ya yaba masa, ko dan ya samu kuɗi, ko dan ya samu matsayi, ko dan ya samu girma, ko dan ya samu mulki, ko dan ya samu jama'a, ko dan ya samu mabiya, ko dan a yaba masa, ko dan a ce shi sarkin malamai ne, ko ya fi kowa karatu, ko ya fi kowa fasaha, ko ya fi kowa iyawa. Duk waɗannan abubuwan su ne hatsarin kuma da muke ciki. Bayan ka yadda za ka yi aikin kuma sai ka yi dan Allah. Wanda aka gani riya, dama abu biyu ne hatsarin, sum'atu da riya'u. Bambancin su, shi riya'u kayi ne don a gani, shi kuma sum'atu ba a gani ba sai ka ba da labari. Da safe ka yi sallar ka ba wanda ya ganka a cikin duhun Allah. Da safe sai ka ce, ka ai jiya wato an sha sallah. To dan wa kai shi wannan da ka gaya masa, me amfanin gaya masa? Shi kawa sallar me nasa a ciki? Amma wani yana son, ko kuma sun ce akwai riya bil fi'ili, mutum ya yi riya aikace. Ya riya take aikace? Shi da mutum ya dinga tafiya laƙof laƙof, ainihin dan a ce shi na Allah ne, ko kuma ya babbakinsa ya bubbushe, ko ya rarrame, ko ya sa tsohuwar riga mara kyau, da an gan shi a ce su wani ai rigar ma bata dame su ba. Ko kuma ya dinga wallahi olsa ce a nan, olsa ce a nan, olsa ce a nan, olsa ce, Allahu akbar, abincin ma ba sa ci. Riya bil fi'il kenan. Akwai riya bil qawli, akwai riya bil fi'ili, akwai kuma riya alqalbi, zuciyar mutum ta sa shi dinga riya, yaga in ba a yaba masa ba ko yayin Sai dinga jin haushin jama'a da basu yaba masa ba, ko basu kangama shi ba, ko ba a san da zuwansa ba, ko ba a faɗi sunansa ba, ko ba a ci ko ragowar laƙabinsa ba. Wani ne ya je taro, sai aka tashi ake karanto irin takaddu da matsayi da makamai da ya riƙe, sai aka manta aka tsallake guda ɗaya. Shi ya ji haushi, ya yi kaza, shi ne kaza, shi ne kaza a mukamin karatu, ya yi digiri a kaza, ya yi masters a kaza, ya yi PhD a kaza, sannan akwai wata takarda ma da ya je ya yi course a guri kaza, sannan akwai kaza. To mai gabatarwa ya tsallake guda ɗaya, shi ya ji haushi wannan ƙwaya ɗaya da bata fito jama'a sun ji ta ba. Ina gama kira shi ya ci ka tsallake ko wani matsayi guda ɗaya da shi ka manta baka saka shi ba. To Allah ya kiyaye mu, ya tsare mu. Da haka riya babinta yana da hatsari. Sheikh Albani ya ce hadisai biyu, hadisin Umar bin Khattab, innamal a'malu bin niyat, da hadisin Nana Aisha, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Yace waɗannan hadisai guda biyu, wannan mizanul a'malu zahira, wannan mizanul a'malul batina. Wannan yana kwatanta, yana nauyaya, yana auna aikinka na fili, man amila amalan. Wannan kuma innamal a'malu binniyat yana nuna aikinka na ɓoye. To na ɓoyan kai kanka ba za ka sani ba sai an tsaya gaban Allah. Ba ka hisabin niyya ba a duniya ake yin sa ba, a gaban Allah ne. A nan ne wanda za ka zaci ya wuce sai ka ga bai wuce ba, wanda kake zaton bai wuce ba sai ka tarar ya wuce. A nan ne za a tashi shirgegen malami, ƙwararren malami, gwani gangaren, kullum kwana ake tilawa, ba wanda ya san me a zuciyarsa. Sai Allah ya ce na baka ƙur'ani, na baka ilimi, na baka kaza. Ce haka ne Allah. To ya kai? Ce Allah, qara'atu fika, ai saboda kai na kwana nake tilawa, saboda kai nake ta karatu. Allah ce a ƙarya kake, ni fa na san zuciyarka, ƙarya kake. Inna ma qara'ata la yuqal rajulun qari. Duk karatun nan da kake, na san niyyarka, so ake a ce ba gangaren a duk garin nan kamar ka, ba masanin hadisi duk garin nan kamar ka, ba masanin qira'a, ba masanin nahwu, ba masanin aki, duk abin da kake so a faɗa kenan. So da haka ƙarya kake, ka tafi wuta. A zo da mujahidi, an yi faɗa, an harbi mutane, an yi kabbara. Ci kaifa? Ya ce Allah, na yi yaƙi ne saboda kai. Ce a ƙarya kake, ka yi yaƙi ne don a ce kai ɗin nan mujahidi ne, ku ne kuke jihadi, ku kaɗai na masu addinin Allah, ragowar mutane duk ruɓaɓɓu ne, ku kaɗai ne na Allah masu ɗaukan bindiga kuna kashe mutane. Ka yi haka ne don a ce kai mujahidi ne, da haka ba don ni kai ba, yabo ka nema. Da haka a yi wuta da shi. Sai a zo da na uku, shi kuma wannan kuɗi yake ta bayarwa, gina masallatai, makarantu, taimakon addini, amma shi ma ba na yi ba ne don neman yarda Allah, ibtiga a wajhillah, yayi ne kawai don a yaba masa, a ziga shi, a ce shi ne lamba ɗaya a wajen yin aiki kaza. Shi ma in ya faɗa Allah zai ce ƙarya kake, kayi ne don a ce kuma an ce. Haka waɗannan su ne farkon waɗanda za a fara hura wutar jahannama da su kafin su Abu Jahil da su Fir'auna su ƙara su. Wanda su sun yaudari mutane a duniya, su na Allah ne amma ba na Allah ba ne. Haka wannan babin yana da hatsari. Allah ka tsare mu baki ɗaya. Muhammad bin Labid bin Uqba bin Rafi shi rawaito wannan hadisi, amma malam bai ambaci sunansa ba. Ana masa alkunya da Abu Nu'aym al-Ansari al-Ausi al-Ashhali al-Madani. An haife shi a Madina kuma ya rasu a Madina shekara ta 97. Muhammad bin Sa'ad al-Baghdadi yana cewa Mahmud bin Labid kana thiqa qalil al-hadis, amintacce ne amma ba shi da hadisai da yawa. Imam Bukhari ya ce sahabi ne lahu suhba. Ibn Abdul Barr ya ce huwa asannu min Mahmud bin Rabi'. Abu Hatim ya ce la yu'rafu lahu suhba, saboda an haife shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana dan yaro Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, da haka bai rawaci komai daga Annabi ba. Ibn Hajar Asqalani ya ce sahabi sagir.
Abu Isa Tirmizi ya ce ra'an nabiyya wa huwa gulamun sagiru, ya ga annabi amma yana yaro ƙarami shi lokacin. Abu Zur'atul Razi ya ce amintacce ne. Wannan Labid ɗin akwai babansa Labidu bin Uqba, wanda a kansa ne aya ta sauka wacce ta sauƙaƙa game da rukusa ga wanda ba zai iya azumi ba ya ciyar saboda ya tsufa. Sunan haifiyarsa Ummu Manzur binti Mahmud bin Maslama. Ya yi karatu a wajen Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Abdullahi dan Abbas da Qatada bin Nu'man da kuma Rafi bin Khadij. Sannan shi ko manyan tabi'ai sun yi karatu a gurinsa irin su Bukairu bin al-Ashajji, Muhammad bin Ibrahim at-Taimi, Ibn Shihab az-Zuhri da Asim bin Umar bin Qatada. Wannan shine kaɗan daga cikin shi Mahmud bin Labid, wanda shine hadisinsa na farko wanda muka ce Imamu Ahmad bin Hanbal ya ruwaito shi mai lamba ta 23,119. Mun sa shi hadisan suna da yawa a cikin littafin, sun fi 30,000. Sheikh Albani ya inganta cikin Sahihul Jami mai lamba ta 1555. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man mata wa huwa yad'u lillahi niddan dakhala an-nar. Wanda duk ya mutu yana jingina wa Allah kishiya, nidd, yana jingina wa Allah kishiya, to dakhala an-nar, kawai ya ma shiga wuta. Da an je wuta kawai ka shiga saboda kai ɗanta ne. Imam al-Bukhari rawaito wannan da lamba ta 4497. Man mata wa huwa yad'u. Ashe kafin ka mutu, in Allah ya taimake ka kafin ka mutu ka gyara, to ba za ka shiga wuta ba. Amma man mata, hatsarin kenan. Kenan ashe rashin gafara ga waɗannan zunubai ya jingina ne ga wanda ya mutu a kai kuma yana sane bayan an masa iqamatul hujja. Wal muslimu an Jabir radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala al-janna, wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Wannan ita ce hujja ta nawa? Ta biyar da malam ya kafa a cikin tsoron mutum ya mutu yana shirka. Yace daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya gamu da Allah, ma'ana bayan mutuwarsa kenan, ya je lahira ya tarar da Allah kuma yana cikin masu shirka. Allah kaka sa mu je maka muna shirka. Ya je wa Allah yana haɗa Allah da abokin tarayya da wani abu, to da halan nara, ya ma shiga wuta kawai. Wa mallakiyahu, wanda kuma ya mutu ya gamu da Allah, wato wannan kai la yushriku bi shay'an dakhala aljanna, wanda ya mutu baya shirka zai shiga aljanna. Wa mallakiyahu yushriku bihi shay'an dakhala nara, wanda kuma ya gamu da Allah yana masa shirka ya shiga wuta. Zaka shikenan abu biyu ne, ga wuta ga aljanna. In ka mutu kana baka shirka zaka shiga aljanna, ko shiga farko ko shiga ƙarshe. Shiga farko shine kana zuwa tauhidi kawai a wuce da kai aljanna ba tare da hisabi ko iƙabi ba. Ko kuma kayi laifi bayan kana da tauhidi kuma ka sha giya, kayi zina, kayi kaba'ira iri-iri, Allah kuwa bai ga damar iyafe ba tunda tatal mashi'a ne, to sai a kai mutum wuta. Shi ake kira dukhulu ta'abid. Akwai dukhulu ta'abid, akwai dukhulu ta'amid. Ta'amid ka shiga dan wani lokaci, dukhulu ta'abid ka shiga dindindin. To shiga wuta dindindin shine mutumin da ya mutu yana shirka. Shiga wuta na wani lokaci kuma shine wanda ya aikata kaba'ira yana da tauhidi amma ya cakuɗa shi da laifuffuka. So da hakan Allah ya ga dama ya yafe masa nan take sakamakon tauhidinsa, ko kuma Allah ya shigar da shi wuta zuwa lokacin da ya ga dama. A ƙarshe dai tauhidi zai fito da mutum daga wuta. Ma'ana kenan tauhidi zai kai ka aljanna, ko dai ka shiga farko ko kuma shiga a ƙarshe dai za ka shiga aljanna. Ita kuma wuta shigarta iri biyu ne, ita aljanna shigarta iri ɗaya ne. Shiga aljanna ba a fitowa, shiga wuta kuwa kala biyu ne masu shiga wuta: masu shiga dindindin har abadan abada, da kuma masu shiga zuwa ɗan wani lokacin da Allah ya ga dama ya fito da su da rahamarsa da jin kansa. Su ne waɗanda suna da imani amma sun gauraya shi da munanan ayyukan da Allah bai ga dama kuma iyafe musu ba.
Fihi masail, malai ce akwai mas'aloli 11 malai ya kawo ƙarƙashin wannan. Al'ula, al-khawf min ash-shirk, tsoron kan mutum ya faɗa shirka. Daga ina malam ya ciro wannan? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, cewa an ce ba za a gafarta laifi ba, ai dole ka ji tsoronsa. Athaniya anna riya'a min ash-shirk. Malam ya ce mana riya tana cikin shirka. Da me ya kafa hujja? Akhawafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar, fasal faqala ar-riya. Athalisatu annahu min ash-shirk al-asghar, saboda cewa ash-shirku al-asghar fasu'ila anhu faqala ar-riya, shine shirka karama wanda take sassaƙe tauhidi. Dama akwai naƙasu, akwai naƙadu. Ita shirka iri biyu ce. Akwai shirka da take naƙadul iman, take rushe imani gaba ɗaya, shine ashirkul akbar. Akwai kuma wacce take tanqusul imana, wannan tanqudul imana, wannan tanqusul imana. Ita shirka ƙarama tana saisaye imani, ita kuma shirka babba tana ruguje imani. Wannan rugujewa take, la in asharakata la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin. Kai shirka, aikinka ya rushe kuma zaka zama cikin tababbu. Balillahi fa abud wa kun min ash-shakirin. Arabi'atu annahu akhwafu ma yukhafu minhu ala salihin. Ita shirka shine mafi tsoron abin da ake jiye ma wato mutane na ƙwarai shi, tunda Annabi Ibrahim ya ce wani wajanubni wa baniya anna abudal asnam. Annabi Ibrahim ‘ya'yansa nawa ne? Annabawa ne duka, Ishaq, Ismail wa Ishaq. Shi annabi, ‘ya'yansa annabawa, jikokinsa annabawa, amma yana cewa Allah ka tsare mu kan mai shirka. To kai da ba annabi ba, ‘ya'yanka ba annabawa ba, ai min babu aula ka fi kula da imaninka da tauhidinka fiye da wato kowa ma. Alkhamisatu qurbul jannati wan nar. Da wuta da aljanna kusa suke daf, yanzu nan sai ka ji ka auta, yanzu nan sai ka ji ka aljanna. Saboda ya ce man mata hoy da o lillahi niddan dakhala nar. Wannan kuma ya ce man mata mallaki Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Kaga suna kusa da kusa kenan. As-sadisatu al-jam'u baina qurbihima fi hadithin wahid. Hada tsakanin kusancin wuta da aljanna hadisi ɗaya, shine hadisin Muslim mai lamba ta 93 na Jabir dan Abdullah, cewa wanda ya gamu da Allah yana shirka da shi da wani baya shirka zai shiga aljanna, wanda ya gamu da Allah yana shirka zai shiga wuta. Kaga ga wuta ga aljanna an faɗa, kuma duk laifi guda ne, in ka yi shi ka shiga wuta, in baka yi shi ba ka shiga aljanna. To kaga ashe da za mu zauna mutum ya shekara 4 cir yana koyan sanin meye shirka, meye illar shirka, yayi digiri akan shirka. Ana yi? Me yasa ba a digiri akan shirka? Kai malamin jami'a, me yasa ba a digiri akan shirka? Na'am, ana digiri akan tuwo ma, ana yi akan kiɗa, amma ba digiri akan shirka. Laifin da ƙwaya ɗaya ne in ka je da shi lahira ba za a yafe maka ba. Amma ba jami'ar da zaka je ta baka certificate ko NCE ko diploma ko HND ko digiri. Na'am, kan kawai kai yanzu ka ƙware ka san shirka. Ai sahabbai suka ce kanan nasu yas'aluna Rasulallah anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharr makafata an aqa fihi. Mutane suna tambayar manzo Allah alheri, alheri, alheri. Huzaifa ya ce ni kuma ina tambayar sa me sharri, saboda tsoron kan fada a ciki. Saboda sharri so ake kai masa ka samu abu uku game da sharri. Na farko ka san shi, na biyu ka ƙi shi, na uku kada ka aikata shi. Shi kuma alheri, na farko ka san shi, na biyu ka so shi, na uku ka aikata shi. Da haka ana sanin sharri don a san sharri ne. In mutum ya ta karanta alheri zalla zalla, to za a iya ƙunso masa sharri a riga alheri, a turo masa ya faɗa sharrin bai sani ba. Shi yasa ce makafata an aqa'a ko an yudrikani. Wani ya ce ta'allamtu sharra la lisharri walakin litawqihi, wa man lam ya'rif alkhayra min ash-sharri yaqa fihi.
Wanda bai san bambancin sharri da alheri ba zai iya fadawa cikin sharri ya ɗauka alheri ne. To ashe karanta sharrin da sanin sama ba dan a yi shi ba, shi ma yana da muhimmanci. Akwai masu karanta sharri dan su sharri, dama masharranta ne. Akwai masu karanta alheri dan su alheri, dama amma alheranta ne. Saboda haka kai ka zama cikin masu karanta sharri don su shan sharri, su ki sharri, ka kuma su sharri. Amma ana neman masana sharri sai a nemo ka. Amma masu ƙin sharri kana ciki, masu wanda ba su aikata sharri kana ciki, amma kana cikin masanansa. Saboda in za a yi mana sharri sai a tambaye ka ya za a yi a fita daga wannan sharri. Ka ce mu dama mun san shi, kawai dai ba ma yi ne, amma tunda an kullo mana mu mun sai da za mu warware shi. To amfanin sanin sharrin kenan. To shine ya ce wannan mallaqiyahu la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna. Wanda ya gamu da Allah baya shirka zai shiga aljanna. Wa mallaqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nara. Wanda ya gamu da shi yana shirka zai shiga wuta, walau kana min abadin nas, ko da yafi kowa bauta. To me amfanin bauta an haɗa da shirka, tunda rushewa take yi? Athamina almas'alatu al'azimatu, wata gingime miyan mas'ala shine su'alul khalil lahu wa li banihi. Annabi Ibrahim ya roki Allah a kansa da ‘'ya'yansa wiqayata ibadatil asnam, Allah ya tsare shi daga bautar al-asnam. Ana da authan da athnam. Asnam gumaka, authan gumaka. To me bambancin su? Sun ce al-asnam duk gunkin da aka yi masa sura to shine sanamu. Kamar Buda, kaga masa suran mutum a zaune. Kamar masu bautar abu mai siffar jaki ko mai siffar mutum ko mai siffar doki ko mai siffar tsuntsu, an dai masa sura ta wata halitta, to wannan shine sanamu. Idan kuma ba a yi masa sura ta mutum ba, kamar mai bautar kabari ko mai bautar tulin ƙasa ko tulin ruwa ko wani shuri ko wani dutse, to shi kuma sunansa wasanu. Abin da bai da sura shine wasanu. Abin da yake da sura da an gani za a ce surarsa ta wani abu ne wanda asalin abin mai rai ne sai aka yi gunkinsa, to wannan shine, sawa'un surar kadangare aka yi ake bautawa, ko surar kare ne, ko jaki ne, ko mutum ne, ko ma me, inda an masa sura an sassaƙa shi ya zama yana da sura, to sai ka kira shi mai sanam. Idan kuma kawai tulin ƙasa ne, shuri ne, wasu kawai suka ga wani shuri suka ce bari je su dinga bauta shurin nan, kaga ba abin da suka yi kawai sai bauta masa, yadda shurin ya fito haka suke bauta masa, ba su suka sassaƙa shi ba, to wannan shi ake kira wato wasanu. To shine ya ce shi yasa an faɗi wancan wannan ya shiga, an faɗi wannan wancan ya shiga. Suka ce amma an haɗa su biyun, to wannan abin da yake nufi, wannan ma abin da yake nufi. At-tasi'atu i'tibaruhu bi halil akthar. Annabi Ibrahim yayi la'akari da halin mafi yawa, liqaulihi rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Yace ya Allah, haƙiƙa su gumaka sun ɓatar da yawa daga cikin mutane. Mutane da yawa sun ɓace ta hanyar gumaka. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Abin da ya kai ka maka kenan, ka je ka ce kai ba mushriki ba ne, kuma an ce ba mushriki a nan ka ce amma kage. Abin da ya kai ka maka, ka je ka gaya wa Allah cewa kai fa ba mushriki ba ne. Ashe kaga faɗakar da kai akan illar shirka taimakon ka akai. Wasu suna kin a karantar da mutane tauhidi, su ce wai tauhidi yana raba kan mutane. In ana magana kan tauhidi wani ba zai ji daɗi ba. Da haka kawai a daina magana kan tauhidi saboda yana raba kan mutane. Magana kan haƙƙin Allah wai ba zai haɗa mutane ba. Da masu cewa kuma mu wannan bayani akan tauhidin ya ishe mu haka, mu fa mun gane wannan abin, a shiga wani abu. Ku har yanzu malamai ba ku wuce jinin haila, jinin nifasi, tauhidi, ana nan an tafi kan wata, ku kuna nan kuna ta kitabut tauhid. Duniya ta ci ga wata baku a kitabut tauhid. Mun ci to ta tafiya mu ta mu a kitabut tauhid. Wani ne ya zo ya wuce, wani malami da ɗalibansa ana karatu, ana ta karanta Sahihul Bukhari da Muslim. Sai ce malam, duniya ta ci gaba, Turawa sun yi kirkire-kirkire har sun kai kan wata, Sun ma nufi wata tauraruwar saboda tsabar ci gaba. Ku kuna nan kuna ta haddasana haddasana. Sai ce haka ne. To kai yanzu kai ina kake? Kai baka bi su can kun tafi kan watan ba, baka zo mu nan mun yi haddasana din ba, kai ka tashi a banza ke. Ya ce bari in gaya maka wani abu, su masu tafiya kan wata wajen halittar Allah suka je, mu ko masu haddasana wajen Allah za mu je. Zaka kai in za ka tafi wajen Allah ka biyo mu, in za ka tafi kuma kan wata ka bi su. Amma kai ka zauna a nan, kai ba kan watan ba, kai ba ga Allah ba, kai ba ga kan watan ba, ka tsaya mu kana sukan ma'anan kan can kuma baka ji an yi da kai ba. Wasu na nan su kawai ba sa son a karanta da tauhidi. Kuma tauhidi abin da yasa Allah ba zai yafe wa wanda ya mutu yana shirka ba, saboda ai baka da wata maslaha wajen yin shirka. Misali in kai zina ka ce daɗi ka ji, in ka sha giya ka ce buƙatar ka ka biya, in kai sata ka ce kuɗin ka ci, amma in kai shirka fa rashin mutunci ne yin shirka, saboda kawai shiga haƙƙin Allah ne, ba wani abu ne na jin daɗi ba, ba wani daɗi a cikin shirka. Shi sa ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ku duba uba ne yake wa ɗansa karatun ta nutsu, ya ce ya kai ɗana la tushrik billah, kakkawa Allah shirka, inna shirka la zulmun azimun, shirka mafi girman zalunci, saboda baka da wata maslaha akan sai ka haɗa Allah da abokin tarayya. Kuma ma duk duniya fa ba mai son tarayyar nan. Wa ke son tarayya? Dukkan in ka bi tsarin sarauta ko ka bi tsarin demokuraɗiyya, za ka ga kowace mazaɓa tana da kansilanta. Kansilan guda nawa ne? Kowace local government tana da chairman ɗinta. Chairman ɗin guda nawa ne? Kowace jiha tana da gwamnanta. Gwamnan guda nawa ne? Kowace ƙasa tana da shugaban ƙasanta. Shugaban ƙasan guda nawa ne? To yanzu fito yanzu ka hau titi ka ce ka ƙwace shugabancin ƙasan shugaban ƙasa, ka ce ka yi masa juyin mulki, ka ga abin da zai faru. Now? Now? Yasa ga duk wanda suka yi attempt na ku kashe su kawai ake, saboda shirka za su ƙwace mulki za su yi a hannun mai. To ku ba kwa yafi ya muku shirka sai ku ce Allah ya yafi. Gidanka kai da matarka sai kawai kaga wani ƙato ya yi cefa ne, ka zo ka shiga gida, zo zai shiga, kace me ya ce? A yanzu tarayya ake. Kace kamar yaya? Matan mu ce. Ko ka je ka tare da wani a gefen gadonka ana masa fifita yana ci maka abinci, ka ce wannan bata ce ai ka san yanzu tarayya ake yi. To ta gafiru aula ta gafiru ala ta gafiru. Ashe kaga dan Allah ya ce ba son shirka, mu ma ba ma son shirka. Komai naka kai kadai, ba ka son wani ya shigo maka cikin gonarka ko cikin mulkinka ya ce zai maka tarayya. Kai ba ma mulki ba, mulkin ya kusa karewa ma ka fito ka ce kana son kujerar mutum ya sauka ya baka, sai kun zama abokan rigima. To kaga mutane ba sa son shirka su ma. Ka duba mace za a mata kishiya, duk da take wata ta haukace ma, wata ta kashe kanta ma, wata ta kashe mijin, wata ta kashe matar, wata sai an sake ta, saboda kishiya ba daɗi. Allah ya ce ba son kishiya, haka wa Allah kishiya kuma ka je sa ka aljanna. Ha shine. Isa Allah ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a ma kana lana an nushrika billahi min shay' wa lan nushrika bi rabbina ahada wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar. Annabi Isa alayhi salatu wasallam ya ce Ya bani Isra'ila. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Ku shina duk wanda yawa Allah shirka ba shi ba aljanna. Wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Wa man yushrik billahi faka'annama kharra min as-samai. Allah ce wanda ya shirka kamar ya rikito daga sama ne. Sama fa can sama, ba sama mai kilomita kaza ba. Fa takhatafahu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. La ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. To malamai suna cewa shirka akwai ashirkul akbar. Ashirkul akbar huwa an taj'ala lillahi niddan ta'buduhu ma'ahu. Ka sanya wa Allah kishiya kana bautar su tare. Shine dama tarayya din, tare da Allah. In baka bauta Allah ko kaɗai to sunanka kafiri. Amma in ka haɗa Allah da wani abota, ko da kuwa 99.9 kake wa Allah, ɗan ɗigon nan shine shirka, to duk wancan 99.9 ɗin ya rushe. Ita shirka hatsarinta ko ƙaƙa ta ɗiga akan aiki sai ta ruguza shi komai yawansa. Wani mugun sinadari ne. Shi yasa shirka a kiyaye ta. Akwai shirkun du'a. Ita shirka nan ka ta ce to ana malam kana ta tsoratar da mu shirka, me shirka? To akwai shirkun du'a. Me shirkun du'a? Mutum ya ɗaga hannu maimakon ya ce ya Allah, ya mai gafara, ya mai jin kai, ya mai sauraron bayi, ya wanda kake jin damuwar bayi, mu bayinka ne, ka ji mu, ka san mu, ka gan mu, kana da shi, baka da ruwa, kana da kirki, ka ba wasu mun gani, mu ma ka ba mu yadda kake ba kowa. Kawai sai ka tafi wajen wani ba Allah ba, ka je ka ce masa to kai yi min. Aka ce Allah ba, ka ce ai Allah uban sun masa yawa, shi yasa waɗannan kamar wakilansa ne waɗanda sai su ka gaya musu, su kuma sai su gaya wa Allah. Shi yasa Allah ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka. Kakka gaya wa wani Allah buƙatarka wanda ba zai iya amfana ka ba ko ya cuce ka. Fa in fa'alta, in ko ka je kai, fa innaka idhan min adh-dhalimin, ka fada cikin azzalimai. Akwai shirkun niyya wal qasd wal irada. Mutum ya karkade Allah da lahira a zuciyarsa. Akwai waɗanda su duk in ka ci da kai maganar lahira sai ce da Allah ku kuna ɓata taro, kuna ɓata magana, sai ana magana sai ku ci wai Allah. Kowa ne iya yadda da Allah nan, ku daina ka magana Allah raba, wai magana Allah ma raba kan duniya take. So ka daina ka magana addini, mu babu ruwanmu. Haka fa wani yake cewa babu ruwanmu da ko ka a saka mana addini. Kai baka saka naka ba, wani ya saka nasa. Duk wanda kaje yana cewa a cire addini bai san kiman nasa ba. Har yanzu ba mu taɓa jin wani kafiri ya ce ka a saka addini ba. In ka je masu cewa a cire addini musulmi ne, saboda su faranta wasu rai. Mutum ya ce ka a kawo maganar addini. Ah, to in ba ka magana addini ba, kai ka fita ne? Kai baka fita ba, shi bai shigo ba. Dole ku akwai bambancin addini. Abin da ya kamata ka ce mu dinga gyara muku lafazi, kada a yi amfani da addini domin biyan bukatu na duniya. Addini dan Allah ake yi, amma kai musulmi ne, dole ka karɓi musuluncin nan ka shiga da shi ko ina. Ko fa da fafaroma ka je aka ce waye, ka ce musulmi ne. Me ka haka? Ka ce na zo mu gaisa, ka ba shi hannu ku tafa, ka fito. Ka shiga ko ina da addinin ka, ka fito da shi. Amma kaka je wani guri da ake cewa ba a shiga sai an aje addini, to kaka kuskura ka shiga gurin. Don su ma ba su aje addinin su ba suka shiga. Kai ake so ka aje naka, to kaka aje naka. Shine shirkul qasd wan niyya wal irada. Allah ya faɗi wanda ya ce man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, wanda kawai burinsa duniya da ƙawarta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. Allah ce zan cika musu aikin su a nan duniya, duk abin da suka yi sai in ba su duniya. Wa hum fiha la yubkhasun, ba za a tauye musu komai a duniya ba. Sai ce ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar, amma in sun gamu da ni a lahira wuta zan saka su, ba wani ɓoye ɓoye. Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Abinda suka aikata a cikin duniya ya ruguje, kuma banzan abu suka aikata don ba su da sakamakon sa a lahira.
Suratu Hud aya ta 15 zuwa 16. Akwai shirkul mahabba, ka ɗauki ƙaunar da ake wa Allah ka ɗan farawa wani halitta. Ga wannan halittan ko wannan mutumin ko wannan aljanin ko wannan karen ko wannan dabbar ko wannan matar ko wannan hajiyar ko wannan gidan ko wannan siyasar ko wannan jam'iyyar ko wannan ƙungiyar ko wannan ɗariƙar ko wannan shehin ko wannan walin ko wannan gausu, san da nake masa daidai yake da san Allah, ko ya ma yafi yadda nake son sa, na fi son Allah, na fi son sa fiye da Allah. Wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Sai Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara allazina zalamu iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an. Zaka ga ƙarfi na Allah ne, ashe ba wani mai ƙarfi sai Allah. Kowa da ka gani halitta ne. Haka ka saki kowa ka kama Allah. To shine shirku fil mahabbati, mahabbar da za ta tunkuɗa ka haka dinga bauta wa mutum. Akwai kuma shirku ta'a, shirka ta biyayya. Yanzu shan giya me haramun, zina me haramun, sata me, caca me, cin hanci. So ne zai ce maka kai duk halal ne, sai ka ce eh kuma fa haka ne, sai ka biye masa. Ma'ana ya halasta maka abin da Allah ya haramta maka, ya haramta maka abin da Allah ya halasta maka. To da ka bi shi akai ka bauta masa. Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam. Da wannan aya ta sauka wani ya ce mu ba bauta musu muke, ah, ba su ce muku kaza halal ba ne kuma haram ne, ba su ce muku kaza haram ba ne kuma a wajen Allah halal ne, kuka bi su? Yace to ai kun bauta musu. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, innama ta'atu fil ma'ruf. As-sam'u wa ta'a haqqun ala kulli muslimin fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bi ma'siyatin, fa iza umira bi ma'siyatin fala sam'a lahu wala ta'a. Akwai kuma shirkul hulul, masu cewa Allah ya haɗe da komai, da Allah da halittarsa sun haɗe sun zama abu ɗaya. Ittihadu wal hulul, masu aƙidan komai Allah ne. Ma'ana ba za ka iya bambance Allah da komai ba. Sai su ce a an kana son ka gane, ɗebi ruwa, ruwan daɗi ka zuba a kofi, ka ɗauko ƙwallin sukari guda ɗaya ka saka, ka karkaɗa shi ya narke. In ka leƙa za ka ga sukarin? Ta yaya za ka yi ka gane akwai sukari a cikin ruwan nan? Sai ka yi me? Sai ka ɗanɗana. Suka ce to ku ɗanɗana wanda ya ba ku yi ba. Da kun ɗanɗana za ku gane a cikin ruwan nan akwai suga. Ma'ana a cikin, suna son su ce wai a cikin komai akwai Allah, amma sai ka ɗanɗana ilimin su za ka gane akwai Allah a cikin komai, akwai komai a cikin Allah. Shine ittihadu wal hulul, aqidan ittihadu wal hulul. Ma'ana mu da muka ce akwai khaliq akwai makhluq, suka ce ba khaliq ba makhluq, ko kuma akwai khaliq da makhluq din amma sun cuɗanya, sun gauraye, sun mulmule, sun lailaye, sun haɗe, sun narke, sun zama ɗaya. So ba za ka ce wannan ne khaliq, wannan ne makhluq, ko wannan ne makhluq, wannan khaliq ba. Shin za ka ji ana zargin wasu da aqidatul hulul wal ittihad, ma'ana khaliqu ya narke cikin makhluq ko makhluq ya narke cikin khaliq, to da haka ba bambanci. Huwa allazi khalaqa kulla shay, shi ya halicci komai. Da haka akwai khaliq akwai makhluq. Makhluq ba khaliq ba ne, khaliq ba makhluq ba ne. To shine aqida Ahlus sunna, ita aqida musulunci, duka musulmi. Akwai kuma shirku tasarruf, kaji cewa akwai wani mutum ko wani wali ko wani shehi ko wani gausu ko wani kutubi ko wani kaza wanda Allah ya bashi aran ya gudanar da duniya, ya dinga juya ta yana sarrafa ta. Don haka mu tafi gurinsa kan mu fusata shi, ya ɗauke mana ruwa ko ya ɗauke mana wuta ko ya hana mu ci ko ya sa mana rashin lafiya ko ya saukan mana da bala'i. Sai a firgita ka, a tsorata ka, ka dinga jin cewa kaffa mutumin nan ya jefa ya min kaza. Sawa'un aljani ne, duk kaga irin dodanni da aka kawo da iskokai. Mun zo babi zan kawo muku yadda Bahaushe yake kallon iskokai da dalilai guda 10 da yasa Bahaushe yake kiran aljani iska, da su fatalwa da dodanni da gul. Shine fatalwa din, gul, wanda annabi ya ce la gaul, ba gul, ba wani fatalwa. Da itikadin mujiya wajen camfa-camfa, muka zo babin camfi za mu je da ake camfa kalar tsuntsu ko kalar tufafi ko mace ko gida ko unguwa ko gari, ka tasirantar da wannan cewa yana maka tasiri akan abin da kake samu ko kake rasawa.
Wani sai ya ɗauki ma arzikinsa da talauci ya ɗora matarsa, cewa tunda na aure ta na tsiyace, ko tunda na aure ta na azurke. To wannan shi ma yana cikin nau'i na shirka. Da haka hanyoyin da shirka take shigowa guda tara ne. Akwai sihir, tana shigowa ta tsafi. Akwai kihana, tana shigowa ta bokanci. Akwai taɗayyur, tana shigowa ta camfi. Akwai azzabahu li ghairillah, wani ya baka baƙar kaza ya ce ka tafi rami kaza, gindin ramin tururuwa, ka yanka ta da sunan aljani da ya ilu. Azabahu li ghairillah. Annazi gaila, wani ya ce ka ɗau bakance, kai alkawari in Allah ya baka kaza za ka wa wani kaza, ba dan Allah ba kuma. Akwai al-isti'aza bi ghairillah, bala'i ya taso maka kaje kana neman tsari da wasu aljanu ko su dodanni ko su shahine ko wasu mutane, ka ce su za su tsare ka ba Allah ba. Akwai du'a'u ghairillah, ko wani abu ya taso maka kaje ka ce wani Allah ina roƙonka ka bani kaza, abin da ba mai iya yi kuma sai Allah. Akwai al-i'tiqadu fin nujum wal anwa, akwai kudirce cewa taurarin nan na sama fitila ne na Allah, amma wani yana ganin kowa yana da tauraruwarsa kuma tana da alaka da arzikinsa. Ko jiya sai da wani ya gaya mu wanda yake cewa, "Malam, me tauraruwa ka?" Nace, "Wace tauraruwa kuma?" Ko akwai tauraruwar mashahurai, akwai tauraruwar kaza, akwai nace ni wai kai mai kuke damun ku ne? Wa ma min aksarhum billahi illa hum mushrikuna. Wai sai ka ji an duba ma tauraruwar ka, matar da zaka aura ma a duba tauraruwar ta. To sai a ga tauraruwar ku za ta haɗu ku yi arziki, har da tauraruwar zaɓe, da tauraruwar tafiya, da tauraruwar kaza. Sai ka duba masu taurari suna nan suna damfarar mutane, da masu rubuta khaf, wannan zanen na hannu. In kai haka sai su ce yi haka da hannunka, sai ce Allah sarki, ba za ka yi arziki ba. Wai ya karanta, ka ji mutsiyaci. Al-i'tiqad anna ghayra Allah yanfa aw yadur, kudurta cewa wani Allah zai iya cutar ka ko wani Allah ya amfane ka. Waɗannan babukan guda tara a nan shirka suke shiga, wanda za mu ji su duk malam zai fasa su, kowanne za a yi masa babi. Ibnu Qayyim ce fa shirka fahazarhu, fa shirka fahazarhu, fa shirkun zahirun zal qismu laysa biqabilil ghufrani, wa huwa ittikhazun niddi lirrahmani ayyan kana min hajarin wa min insani, yad'uhu aw yarjuhu thumma wa yuhibbuhu ka mahabbati dayyani. Yace kiyayi kanka da shirka, ka kiyayi kanka da shirka. Fa shirka fahzarhu, fa shirkun zahirun, akwai babban shirka. Zal qismu, wannan kalar, laysa biqabilil ghufran, ba a yafe wa mishi. Wa hatta khazun niddi lirrahmani ayyan kana, kawa Allah kishiya ko da me, min hajarin wa min insani, ko da dutse ko da mutum, ya da'uhu, yana kiransa, aw yarjuhu, ko yana fatan abu a gurinsa, aw ya khafu, ko yana tsoron kai masa wani abu, wa yuhibbuhu, ko ya so shi, ka mahabbatir rahmani, kamar san Allah. To Allah ya tsare mu. Annabi yana addu'a ce, Allahumma na'udzu bika min an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ka riƙe wannan, ka kiyaye kuma ka riƙe wannan. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu.